A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu da sauraron mu wannan kafa mai albarka, kafar a Sunna TV, muna yi kowa gaisuwar fatar alheri da fatar muna iske ku cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Kamar yadda muka saba musharaka da ku a wannan zaure namu na mu gudu tare mu tsira tare, tare da malamar tamu Malama Juwairiya. Allah cikin ikon sa yau ma ya kadarta isowar mu wannan zaure, inda za mu kasance tare da malama kamar yadda aka saba. Malama, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Anti Altine.
Sannunmu.
Madalla.
Yawwa. Malama, a gurguje.
Na'am.
Yau ina ga za mu yi dubi da janibin kyautatawa ya karanci a tsakanin al'umma.
Na'am.
Wala Allah abin da yake daɗa sawa kenan kowa yake kukan rayuwa.
Na'am.
A musulunce da kuma a babin ya kamata.
Na'am. Na'am.
Ƙwace kwamma me ake nufi da kalmar kyautatawa?
Masha Allah. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alimul ghaibi wa shahada lima yurid, da ya sake kaddara saduwar mu da ku a wannan tasha mai tarin albarka, Sunna TV, leƙa gidan kowa, a wannan program din namu na mu gudu tare mu tsira tare. Kamar yadda Anti Altine ta tambaye ni game da abin da ake nufi da kyautatawa. Anti Altine, idan muka ce kyautatawa, addini gabaki ɗayanta kyautatawa ce. Gabaki ɗayanta addini kyautata ne. Ki ɗauka dukkan abin da ya zamanto ibada da zaki samu lada karkab ɗinta, kacokar ɗinta kyautatawa ne. Idan baki manta ba, akwai hadisin Sayyidina Umar wanda mala'ika Jibrilu ya zo ya same shi. Lokacin da ya zo ya same shi, yana so ya sanar da sahabbai kaman ya ƙara musu ilimi game da addinin su. Ya yi masa tambaya game da kyautata, da ya ce tambaye shi menene kyautatawa. Ya ce ta Abdullah ka annaka tara fa in lam takun tara fa innahu yaraka. Ya ce ka bautata wa Allah kamar kana ganin sa, idan baka ganin sa to shi yana ganin ka. Wannan ya gaya miki a kyautatawa ita karan kanta akwai fannin Allah subhanahu wataala. Wannan ɗaya kenan. Kyautatawa na biyu da ya kamata mu gane shine wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ambace shi da cewa innaka la ala khulqin azim. Gabaki ɗayansa al'amari na Annabi sallallahu alaihi akan hulk ne mai girma mai kyau. Haka Allah subhanahu wataala describing ɗinsa. Sannan ana cewa albir husnul hulq. Shi kyautatawan ita kanta, kyautatawan ita karan kanta, ita ko ita kyautatawa ce menene na halayya mai kyau ko kuma na mu'amala mai kyau ita karan kanta. To wannan yana gaya muke cewa idan muka duba waɗannan gabaki ɗaya, ya kamata mu san cewa kyautatawa yana da shashi shashi, yana da fanni fanni, ba inda ya bari. Musulunci addini ne wanda ya tarar da so Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Addini ne na ina yi a fannin ilimi, na bari na bari a fannin ilimi. Wannan shine addinin musulunci. Addinin musulunci addini ne wanda bai bar Allah subhanahu kalan kanshi wanda ya halicce mu ba, annabawa bai bar su ba, mala'iku bai bar su ba, bai bar mutum ba, bai bar aljan ba, bai bar dabbobi ba, bai bar kayan gona, bai bar dukkan wani abu da kika sani ya halitta, addinin musulunci bai bari ba. To matuƙar mutum ya zamanto mai kyautatawa a rayuwa, wallahi ya samu rayuwa mai uzuri, ya samu rayuwa cikin sauƙi wanda rayuwa zai taimake shi. Problem da muke samu, matsalar shine karki ɗauka ko akan masu ilimi ko mara, akwai waɗanda suna da ilimi amma kuma ba su da hulk. Kin gane? Ba su da mu'amala mai kyau, ba su san kyautatawa ba. Akwai wanda zaki gan shi mai kuɗi ne bai san kyautatawa ba. Akwai wanda zaki gansu ƴaƴa ne ba san kyautatawa iyaye ba, iyaye ne ba san kyautatawa ƴaƴa ba. Shi yasa ne magana. Akwai wanda zaki same su suna nan su mutane ne amma suna da addini, suna da ilimi, amma at the end of ilimin bai musu amfani ba, ba san kyautatawa wanda ba musulmi ba, ba san kyautatawa dabba ba, san makota ba, da waye da waye. Akwai wani lokaci da aka sahabbai suka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam game da wata mata wanda matan tana sallah, tana ibada, tana komai da kika sani na ibada, ba abin da ba ta yi na ibada wannan matar, ta yi sallah, ta yi kaza kaza, amma kuma tana kuntata wa makociyarta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda wannan za ta huta. Wata mata ita ma tana ibada amma ta kuntata wa kyanwa, akan kyanwa za ta huta. Sai a lokacin Banu Isra'ila an ba mu labarin wata mata. Ita wannan mata Ki duba dai, karuwanci ne aikinta.
Na'am.
Karuwanci irin aikinta, kuma a karuwancin ba wai ta tuba ne ba daga karuwancin fa, ba tuba ta yi daga karuwancin ba.
Mm, mm.
Anti Altine, ya kamata ki gane ba tuba ta yi ba.
Mm. Mm.
Amma da ta zo, sai ta zo bakin rijiya. Da ta zo bakin rijiya, sai ga wani kare ma ya zo bakin rijiyar zai sha ruwa. To zuwa bakin rijiyar nan da suka za su sha ruwa, sai ta kalli yadda karen yake yi kamar zai mutu saboda tsananin kishin ruwa.
Ƙishin ruwa.
Sai tausayin da yake Allah subhanahu wataala shine san zuciyar bayansa. To ki duba cikin zuciyarta, sai ta ga tausayin karen ya kama ta, ta cire takalminta, ta yi wani dabara na guga, ta tura a cikin rijiya, ta ɗebo ruwa, ta ba wannan karen ya sha.
Mm.
Akan wannan abin da ta yi, Allah subhanahu wataala ya bata aljanna. Ba fa ta tuba ba ne.
Gaskiya.
Ashe wani lokacin idan kika duba, ba yawan sallan mutum ba, ba yawan azumin ka ba, ba yawan cewa kai ka iya ibada ba, kwata-kwata idan babu kyautata a cikin al'amarin ka, to tabbas akwai matsala.
Haka. Akwai tawaya.
Sai mu duba tawayan gaske.
Mm. Mm.
Sai mu duba idan aka ce kyautata wa Allah, tunda mala'ika Jibril ya tabbatar da cewa ka bautata wa Allah kaman kana ganin sa, idan baka ganin sa to shi yana ganin ka.
Kana ganinsa. Mm.
Sai wannan shine da farko, sai mutum ya nema ilimi. Idan mutum ya nema ilimi, sai ya san ubangijinsa, waye ubangijin da ya halicce ka, me yasa ka zo duniya da aka halicce ka, ko ba ka ba ne, me madakatanka?
Mm.
Ni mu yanzu a matsayin mu na mata, me daga madakatan mu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, ya nuna mana suturan da za mu sa, ya nuna mana ma'amalar za mu yi, an gaya mana irin wanda za mu aura, an gaya mana za mu yi tarbiyyan ƴaƴan mu, an gaya mana yanda za mu fita in neman kuɗi ne yanda za mu yi, an gaya mana idan za mu fita daga gida ya za mu yi, dukkan wannan an gaya mana.
Mm. Haka. Dukkan mu'amalat.
To idan mun yi wannan na mu'amala, mun yi, tabbas mun kyautata, mun kyautata.
Mm. Mm.
Haka ne, kin fahimce ni?
Mm. Mm.
To wannan shine. Sa'annan idan muka zo yanda Allah subhanahu wataala ya ce mu yi sallah, idan muka yi shi daidai, muka bi ilimi akan daidai, to tabbas mun kyautata.
Na'am.
Kin fahimce ni?
Mm.
Sa'annan yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu, mun kyautata.
Mm.
Sa'annan mu buska shiga musuluncin nan dole idan muka bi, a'a, mun kyautata wannan kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mun yi sallah yanda ya dace, mun yi azumi yanda ya dace, zakka an cire shi yanda ya dace, in lokacin aikin haji ya zo mu je mu yi aikin haji yanda ya dace, duka wannan. Kin ga a babin kyautatawa game da addini, zaki samu cewa in an ce yau aje a azumi, baki isa ki azumi a watan da ba shine ba.
Mm. Ko kusa.
Baki isa ki fita wani waje ki ce yau a ni ba zan yi azumin Ramadan ba a wannan wata, ba ramu ko ba kuma ki ce a wannan watan zaki ba azumi kike yi ba.
Na kusa. Wane.
To kin ga dole ki kyautata yanda Allah subhanahu wataala ya shimfiɗa wannan addini, haka mutum zai ba zai tsallaka ba. In an ce a cire zakka, baki isa ki cire zakka a wani dukiya da ba shine ba, sai yanda aka tsara, sai ya shekara dukiya yayi kaza kafin a cire shekara.
Haka.
To wannan shine kyautatawa Allah subhanahu wataala, abin da ya ce a yi a yi, abin da ya ce a bari, wajen kallo, wajen magana, wajen tsara hakkin Allah da bin sunna ma'aikin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dole a yi wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai abu na biyu, mu sani cewa sai mu zo mu duba iyaye, su ne misali wanda suke da haƙƙi a rayuwar mutum, good, a kawunan mutum.
Hakki a kawunan. Mm. Mm. Mm.
Allah subhanahu wataala ya ce ku bautata wa Allah, kada ku hada shi da kowa wajen bauta, ko sai ce wa bil walidaini ihsan, ku bautata wa Allah, kada ku hada shi da kowa wajen bauta, sai ce iyaye biyu ku kyautata musu.
Oh, mm. Kuma musu.
Haka ne ko?
Mm.
Ya sake amfani da kalman kyautata wannan, ku yi amfani da yayi amfani da wannan kalma na kyautatawa, a kyautata musu, kyautatawa iyaye da ake ya ake shine Allah subhanahu wataala ya faɗa, ya ce ko da za ɗayan su zai tsufa tare da ku, ko kuma dukkan su za su tsufa tare da ku, kar mutum ya ce musu tir, ya faɗa musu wani mafi kankancin magana na muni a gaya wa iyaye, domin dalilin su mutum ya zo duniya. Kar mutum ya gaya musu wani abin da zai taɓo su, abin da zai ɓata musu rayuwa, ko abin da zai musu wani abu, kar mutum ya yarda, saboda su ma sun sha wahalanka tun kana digon maniyi suka ɗauki cikinka, kana gudan jini, aka zama gudan tsoka, aka haifa mutum, aka masa tarbiyya, ya zo ya zama wannan mutum. Duk abin da ka zama, ba wanda ya isa ya biya iyaye, babu wanda ya isa ya zama iyaye.
Ko kusa.
Wani ya zo yawa mubaya wa manzo sallallahu alaihi wasallam, yake ce yana so ya masa mubaya akan jihadi, yana so ya masa da hijira.
Ko kusa. Sallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaye shi ya ce iyayenka suna da rai, ko kana da iyaye wanda suke da rai guda ɗaya, ko kuma dukan suna da? Yace duka iyayensa suna da rai. Yace kana so ka shiga aljanna, kana so ka shiga aljanna? Yace eh. Yace ka koma ka kyautata musu. Ya koma kyautata musu. Ashe kyautata wa iyaye yana da muhimmanci. To wannan ya kamata mu sani cewa in dai mutum ya san darajar iyayensa, ya san kiman iyayensa, to tabbas anti Altine, idan ya ga wani wanda aka ce yau tsoho ne, babba ne, zai kyautata masa, zai mutunta shi, zai kimanta shi. Domin musulunci bai bar mu kara zube. Duk wani tarbiyya da kike gani, ba inda musulunci ya bar mu. Ya karantar da mu yadda za a girmama babba, a girmama tsoho, a girmama yaro.
Ƙwarai da gaske.
Ya nuna mana wanda ya kamata a gaisa, ya nuna mana yadda ake shiga gida babu takurawa. Ya nuna mana yanzu misali, bari mu baki misali yanzu kaman yadda aka samu sani cewa yanzu in za a yi sallama za a shiga gidan mutum, aka ce salamu alaikum salam.
Mm.
Musulunci ya ba mu dama mu yi sallama sau uku.
Sau uku.
Idan ba a amsa ba, cewa kai ta knocking, kai ta knocking, zaka fasa musu ƙofa ba, cewa aka yi ka juya.
Mm. Mm.
Amma yanzu waya wannan in za a kira ki, sai a kira ki waya so 30 40 ana kiran ki, dan wayannan duka mun kama ne ba mu san hakkinsa ba.
Haka.
Ai ta kiran ki, ai ta kiran ki, ai ta kiran ki, ko kuma a zo ƙofar gida Ai ta doka, ai ta doka.
Mm. Kaman bashi.
Lokacin da aka ce sutura ne wa masu gida, sutura ne ma ma'aurata, ba a kiyaye ba.
Mm. Mm.
A zo kawai za a shige miki.
Mm.
In an zo yanzu misali, baki isa ki zo gidan mutum babu appointment, babu komai, ki zo ki shiga gidan mutum.
Mm.
Idan aka ce a'a, tana bacci ko yana bacci, ya zama tashin hankali, saboda mu san kyautatawa tsakanin yan uwanmu ba.
Haka.
Wataƙila wannan mai baccin yana da wani ciwo ko yana da wani larura wanda in an tashe shi daga wani bacci ko an tashe ta daga wani baccin, ya zama mata ciwo, ba za ta sake dawowa daidai kamar wannan, kuma wataƙila za ta iya karewa a asibiti, amma ba za a yi la'akari da wannan ba, sai ki ji an fara wani gutsar fassara.
Sai a masa wani fassara, mummunan fassara.
Eh, tana da ɗagun kai, yana da ɗagun kai, kaza kaza, don ta ga sun yi kuɗi, a don ta ga mijinta yayi kaza, don ka ai ta fassara.
Mm. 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 Mm.
Ko kuma a zo uwar miji ne za ta zo kaza kaza, sai a zo ɗanta na kwanci, ke har kin isa ki gaya min ɗanki ɗana na bacci ko yana kaza kaza?
Mm.
Ba a san wani irin hali yake ciki ba, a sani ba.
Haka.
Haka za a danne abu mutum a je a yi ta fama. To mu duba mu gani, idan muka duba kyautatawa wajen wayan nan nauyin kamar da muke faɗa, muka ce na Allah, muka yi magana na iyaye, sannan sai mu duba kyautatawa ma iyayen nan.
Mm.
Ya kamata mu san duk abin da muka samu, duk abin da muka samu, dinga tuna iyayenmu. Musulunci ya koya mana, idan har aka zo aka samu ba a baki da iyaye misali, idan kaman babanki baya nan, mamanki bata nan, ai suna da dangi.
Mm. Sosai.
Idan kuma danginsu sun kare, musulunci still bai barki ba a kyautata wa iyaye, sai ya koma ƙawayen abokanan babanki da kuma ƙawayen mamanki, su ma ya koma kansu.
Haka. Iyayen. Kyautatawa ya koma kansu. Na'am.
Mu duba Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Nana Khadija ai ta rasu, batta nan, batta nan, amma ƙawayenta idan suka zo, ƙawayenta ne fa idan suka zo, yana mutunta su, yana kimanta su, yana daraja su.
Mm. Mm. Mm.
Idan ya yanka dabba, har raba musu yake, a tura a je a kai musu gidaddajin su, a raba musu a je a kai musu gidaddajin su.
Mm. Mm.
To wannan idan aka je aka kai musu gidaddajin su, kin gani ya nuna cewa yana tune da zumuncin da suka yi a wannan lokacin, ba a zubar da wannan zumuncin ba.
Mm. Mm.
Kin ga kyautatawa yayi, ko ba haka ba ne?
Mm. Sosai. Mm.
Sa'annan kyautata zumunta da zumunci. Yanzu misali, idan har ana kyautata, misali yadda mutum zai kyautata, wanda ya fi kyautatawa a zumunci shine ka sadar da zumuncin ma da aka yanke.
Mm. Na'am.
Ka sadar da zumuncin da aka yanke. Amma idan kika duba yanzu irin zumuncin da muke, ba irin wannan zumuncin ake ba.
Ba shi ba ne ba Hajiya.
Zumuncin da ake yanzu shine zumuncin da aka sadar maka da shi.
Mm.
Zumuncin da aka sadar maka da shi. Kuma malamai sun ce mafi kyawun zumunci, mafi nagartaccen zumunci shine zumuncin da aka yanke kai ka sadar da shi.
Haka. Aka sadar da shi.
Misali, kina da gwaggo a ƙauye, watakila yanayi na kuɗi ba za ta iya kawu na yanayi kuɗi da yanayi na rayuwa ba za su iya zuwa ba.
Shi ba zai iya ba.
Kar ka yanke musu wannan zumuncin.
Mm.
Kai ka yi ƙoƙari ka dinga sadar. Ni ne kullum zan dinga zuwa, ko kina da ƙawa yanzu misali, kina da ƙawa Anti Altine, sai kawai abin da zaki ɗauka shine wannan ƙawar naki, ai dole ke kin zo yau su ita ma ya kamata ta zo, ai reciprocating.
Mm. Eh.
To idan har bata zo ba, sai zame miki damuwa. Ya kamata a tashi, a idan ta zo ta zo, bata zo ba, ki je dai ki sadar da zumuncin nan.
Na'am.
Sa'annan irin sadar da zumunci ba irin sadar da zumunci na kwaɗayi ba.
Na kwaɗayi ba.
Ki je, zumunci yana kafa ne, ki je gidan, ki je ki ga kuna lafiya, kuna kaza kaza, su ganka su daɗi.
Mm.
Idan har ka kau da kai daga kwaɗayi, sai ki ga ya zama mutunci, ya zama kima, ya zama daraja.
Mm. Mm. Mm.
Wannan ana Allah Allah ki zo saboda baki sa zuciyanki akan abin su ba.
Haka.
Amma dai idan yau zaki je ziyara, yau kina Allah Allah a baki, musamman irin kamar yadda yanzu ake aure ko ake suna ko ake wata biki, abin da yake bani tsoro shine wai mun ce wannan zumunci ne, abin da kike da shi da Allah ya miki baiwa ba shi ya mun ba, abin da Allah ya buɗa miki ba shi ya buɗa mun ba, abin da nake da shi daidai gwargwado nawa shine ƙarfi na, abin da nake da shi daidai gwargwado shine ƙarfin ki.
Mm. Mm. Ba kusa. Ko kusa. Ainun. Mm.
Amma za a zo yanzu biki za a yi, idan aka yi biki misali, sai in ɗauki takarda da paper, sai da biro, sai in fara rubuta, Anti Altine ta zo gida na yawwa, ta bani 10,000, sai ki aje.
Mm. Mm. Wance ta ban kaza. Mm. Mm.
Ke ma ranar bikinta idan an zo sai a ɗauki 10,000 a je a bayar.
Eh.
Za a kawo kayan akwati misali irin kamar na al'ada na waye waye za a kawo, sai a ce abin da suka sa a akwatin nan shi za, me yasa ba za a kyautata musu yafi wannan ba?
Mm. Haka.
Me yasa ba za a musu yafi wannan ba? Su ma su ji daɗi, su ce kai wannan mutane suna da dattaku, su fita daga gidan su ji kamar eh wayannan mutane ba kai suna da mutunci, suna da kima, suna da daraja.
Mm. Mm.
To ya kamata mu gyara wannan.
Mm.
Shi kyautatawan ba wai kai wa kanka ba ne, kyautatawa ibada ne, duk wanda ya yi shi lada za a bashi, ba wai haka kawai za a barka kara zube ba.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana hikima wajen murmushi. Hausa suna cewa labarin zuciya tambayi fuska.
Fuska.
Kai yanzu da zaki zan zo gidanki yanzu misali, Anti Altine, ki zo ki bani drinks, ki bani nama, ki zo kina jijin mun kaushi, babu dariya, babu mutunci, babu komai, sai yanzu abincin ya zame min guba.
Mm. Mm. Ainun.
Ba za ka iya cin abinci ba domin wannan abinci zai zame maka guba. So kinga amma babin kyautatawa, a'a na zo, assalamu alaikum warahmatullah, sanda zuwa, aka rungume ni, yaran ki suka zo dukkan su, kowa ya fito sanda zuwa, sai ki ji wallahi idan za a baki karago sai ki ji kamar kina gabzan kaza ko talotalo ko haba, sai ki ji hankalinki kwance.
Eh. Haka. Mm. Haka. Cin nama ne. Gaskiya ne. Mm.
Ƙauye ne amma ba kya son ki tafi. Sai ki ga a ƙasa ake zama, babu kujeran zama, amma hankalin ki kyau saboda ko an karɓe ki da kyautatawa.
Haka ne. Mm. Haka.
An karɓe ki da kyautatawa. Sannan abin da ya kamata mu duba kuma Shine kyautatawa zuwa ga iyalanmu. Misali, mu mata yanzu muna gani kaman kawai an sanya aure kawai ya zama kaman abun wasa. Idan ke a matsayinki na ya mace, me zaki ki kyautata wa mijinki? Shine target ɗinki. Me zaki ki kyautata wa mijin da kike aure, da ya auro kin nan, ki kyauta mishi? Kina so ki yi ibada, kina so ki ba wai kawai zaki zo ki zauna, abincin da zaki dafa mishi, zaki kyautata girkin ki.
Mm.
Idan kika dafa girkin to standard da kowa ya zo, gishiri bai yawa ba, magi bai yawa ba, baki sa what do you call it, baki sa yaji ya yawa ba, zaki zo ki zauna a ɗauka a ci.
Mm. Mm.
Idan aka za kowa zuciyar shi a kwance, ana ta magana cewa kai, wannan girki da daɗi, kaza kaza.
Mm.
Kin kawo ruwan wanke hannu, kin kawo ruwan sha, kin zo kin zauna gidanki tsatsaf, kin kyautata yanayin gidanki, kin sa turaren wuta, kowa ya zo, kin wanke bayan gidanki, kin wannan kin kyautata tsafta ne.
Mm. Ainun.
Shi ma kyautata tsafta ne. Lokacin da zai mijinki zai zo, ke ki kyautata zance tsakanin ki da shi, kina neman lada.
Mm.
Wannan zancen fa bai tafi a haka ba. Shi yasa na fara da farko cewa shi kyautata ga karkab ɗinta addini ne.
Haka ne.
Karkab ɗinta addini ne kyautatawa. Yadda zaki zo da mijinki, a'a, kitsan da yake so kin masa, kin kyautata masa.
Mm.
Tafiyan da zaki na gyayu, kin kyautata masa. Lada duk za a baki a wannan kyautatawa ne.
Mhm.
Za a zo kina mu'amala da mijinki yau da gobe, kina mu'amala yau da mijinki, kyautatawa ne.
Mm.
Danginsa sun zo kin kyautata musu, kyautatawa ne, zaki samu lada. Sa'an nan a ce wurin yan aikinsu sun zo kin kyautata, zaki samu lada.
Mm.
Duk abin da kika yi wa mijinki, ba inda kika faɗi kara zube.
Ko kusa, ko kusa.
Kar ki zauna, kar ki ɗauka ko a ce wai kina kyautata masa ba miki, ai kina kyautata saboda ubangijin da ya ce ki kyautatawa ne.
Mm.
Ba wai kina kyautata masa saboda a'a kaza, a'a shi na kyautata masa bai mun ba, na yi kaza kaza. Da daɗi kai ma in ka kyautata a kyautata maka.
Mm. Mm.
Amma kuma mutane mu riƙa tunawa da wannan kyautata, mu duba kabarin mu, mu san yaya ne. A cikin yanayin kyautata ya kamata mu sani kyautatawa ne mace ta aure mutum mai kyakkyawan hali.
Ƙwarai.
Ke ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana a aure mata da gashi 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 abin da aka ce aure ta, a'a saboda kyanta, saboda dukiyanta, saboda danginta, saboda iliminta.
Mm. Mm.
Da an ɗauki mai ilimi a rayuwa, mutum ne wanda zai iya kyautatawa a rayuwa.
Saboda haka.
So idan mutum ya kasance yana da ilimi a rayuwa, musamman ilimin addini, an ɗauka ya bi fannin Allah da sunna ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zai zama to mai kyautatawa wajen mu'amala da mutane, mu'amala da dabbobi, mu'amala da ƴan uwan miji, mu'amala da makota, kuma mai haƙuri kuma mai juriya.
Mm. Mm. Mm.
Duk wanda ya kasance mai haƙuri da juriya shine zai gyara a mu'amalarsa.
Na'am.
Sannan shi namijin shi karan kanshi, mijin da kike aure yanzu, mijin da kake aure shi ma zai zo, misali idan ya zo, zai zo za a yi sallah misali da safe, ko ba ka ba ne?
Mm. Mm.
Da Allah yake cewa wa amur ahlika ko wa amur ahlika bis salati, ce wasbir alaiha ko ka umarce iyalan gidanka da yin sallah, sa'an nan kuma ka yi haƙuri game da haka.
Mm. Alaiha. Sallah.
Haka ne ko?
Haka.
To umartan da za a yi wa mutum akan sallah sai ka yi haƙuri, shi ma kyautatawa ne.
Mm. Mm. Haka.
Ka kyautata wa iyalanka saboda kana son iyalanka su samu su tafi aljanna. Haka ne ko?
Mm.
Duk mutumin da ya kyautata zamantakewa da iyalinsa, na farko tukuna sai ya dubi girman Allah. Me na girma a wurin tukuna na farko? Sai shi yasa aka ce a nema mai ilimin, ai maza da mata a nema, domin abin da aka ɗauka shine duk wanda yake da ilimin addini ya san Allah, ya san manzo sallallahu alaihi wasallam, ya san yadda ya kamata ya kyautata a rayuwa.
Alaihi wasallam. Mm.
So shi wannan mutumin da ake magana yanzu, kin ga zai tashi ya sa iyalansa su yi sallah, matarsa, ƴaƴansa ko matansa da ƴaƴansa duk za su sa su yi sallah, domin yana so su tsaya akan ibada.
Mm. Mm.
Na farko kenan.
Mm.
Abu na biyu, zai zo ya tsaya tabbatar da suna da ilimin karatun Alkur'ani, ilimin azkarai, waye waye zai yi. Sa'annan ya sani yadda suke suna da mutunta juna, a'a yara za su kai da iyayensu, iyaye su gaida baba ya zo, an san da zuwa, an san waye, an koya musu kyautatawa. Haka ne ko?
Mm. Ah.
Sa'annan idan ya zo a matsayinsa na uba, ana zaune a matsayinsa na uba, me ya kamata ya yi, me ya kamata ba zai yi ba a matsayinsa na uba?
Ba zai yi ba.
Kin ga ba zai zo a ce yau uba yana shan sigari a gaban 'ya'yansa ba, ko yana shan wiwi a gaban matansa, ko kuma a ce uba yau wayarsa ya ɗauka batsa ne da abubuwa a ciki, bai kyautata wa rayuwarsa ba.
Mm. Ko kusa. Mm. Ko kusa.
Wayar ma da yake mu'amala da ita bai kyautata wa ita wayar ita kanta ba.
Haka. Mm.
Da wannan nake cin hankalin maza ƙwarai da gaske.
Mm.
Abin rayuwa ya kamata mu sani cewa idan maganar kyautatawa ake yi, wannan kyautatawa shine abin da baka so a yi maka kar ka yi.
Kar ka yi a wani.
Wannan shine.
Mm.
Idan ko mun ce kyautatawa ibada ne, kyautatawa bautan Ubangiji ne, ya kamata mu sanya san menene a wayarsa, domin barin wayan nan da zaka yi da abubuwan da kake ganin zaka iya cewa iyalanka ka su taba, to ba iyalanka kake wa, ubangijin da ya hana ka shine ka keta haddi, shine ka je inda bai kamata ka tafi ba a yanayin nan.
Mm. Mm. Mm.
So ya kamata mu gane cewa ba wai kana ganin kamar kai kana oga a gida da aka ce arjalu qawwamuna 'ala nisa'i, maza su ne sama da mata, quite okay, amma mutum dole ya ji kunyan ubangijinsa, ko ba ka ba ne?
Haka ne.
Dole
Tunda mutuwan nan ba nuna alama take yi ba.
ba nuna ake kuma ai
Ta yiwu ka gama wulaƙanta kanka da wayan ka kwanta da safe sai gawa.
a zo a buɗe waya a ga yaya za ka yi kana kwance, Sai gawa.
A buɗe waya. To, To, ƙwarai.
Ko baka ba ne? To ya kamata mu san irin wayannan. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana duk wanda ya ji kunyan mutum zai ji kunyan Allah.
Sannan. Haka ne.
Wanda bai ji kunyan mutum ba, ba zai ji kunyan Allah ba.
Sosai.
Wannan shine idan ka tara mutuncin gidanka da kimar kanka da martaban gidanka da daɗi.
Mm. Mm.
Sa'annan sadaka mafi kololuwa wajen kyautata sadaka shine mai iyalanka.
Mm.
Ya kake ciyar da iyalanka, ya kake shayar da su, ya kake suturtar da su. Ya kamata ka duba wannan, yaya kake yi a gidanka a sani cewa. Sa'annan idan za a zo matarka a matsayinka na musulmi, wani irin sutura take sawa?
Mm.
Idan yau tana sa hijabi, kai irin namiji ne mai cewa cire hijabi ki aje ki yara ta yi gele.
Mm. Mm.
Kai namiji ne wanda baka kishin iyalinka ba, ki kyautata zamantakewa da ita ba, domin ka gaya mata ta zama exposed to the world.
Mm. Mm. Mm.
Kuma at the end of the day ka zo ka gaya mata cewa ta yi haka, wannan kuma ba za ta mutunta ka ba. Ƙarshe sai zo ya zama kuna samun matsala tsakaninka da kai da iyalinka a gida, saboda ka keta haddin Ubangiji, ka gita wa zai ɗauka?
Mm. Mm, mm. Za ka fara ba da umarni ba za a bi ba.
Ai ba za ta ɗauka ba.
Yauwa, don ta fara lura kamar baka san me kake yi ba.
Baka san me kake ba.
Na'am.
Sa'an nan kuma ƙarshe ma za ta ga ai kai ma kana yi, ko kuma ta ɗauki waya ne kai ta kiranta, kai ta kiranta, bata amsa ba.
Mm. Mm.
Ana ta baza chatting, ai ta chatting, ta chatting, ta chatting.
Mm, mm.
In ta zo baki ta kai ma ai haka ke yi, sai ya zo ya zama faɗa. Ta kana faɗan ɗaya tana mayarwa, kana faɗan ɗaya zo ya kama duka, a kama wani abu daban.
Mm. Mm.
To haka bai dace ba.
Mm.
Ya kamata mu sani abin da zai taimaka mana a zamantakewa.
Mm. Mm.
Mace ta tsaya huruminta na ya mace, namiji ya tsaya huruminsa na ya miji, ɗa namiji, a taru gaba ɗaya a kyautata zamantakewa tsakanin ma'aurata.
Gaskiya ne. Mm.
'Ya'ya za su tashi da nagarta, za su tashi masu tausayin iyayensu, masu sanin ya kamata.
Gaskiya.
'Ya'yan za su tashi su zama matasa na ƙwarai wanda za a alfahari da su a al'umma.
Mm. Haka ne. A unguwar ma za ku zama abin sha'awa.
Sannan abin sha'awa, a zo ana kwatance da ku a ce ka in kana son mutunci da kima, je ka gidan su wacce, a je ka gidan su wane, ka je ka ga yadda ake zamantakewa kaza kaza.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Babansu kullum in zai je makaranta masallaci da 'ya'yansa, babansa a gidansa yake cin abincin dare.
Mm. Mm.
Babansa ba za ka taba ganin sa a majalisin gulma ba, dare na yi yana gida wajen iyalinsa.
Mm. Mm.
Za a zo ita ma a bata wannan kyautatawan na wannan hakkinta da ya kamata a bata, a bata ita ma a zauna a sauke wannan.
Mm. Mm. Mm.
A'a, lokaci ya zo lokacin da zaka ajiye waya, ita ma ka dan ji damuwanta a yi, amma lokacin da ka toke mata ba addini ba ne ba kuma kamantawa ba ne.
Mm. Babu.
Ya kamata mu san wannan.
Mm.
Sa'annan abin da ya biyo baba shine kyautatawa su 'ya'yan ƙanana. Misali, kyautatawa 'ya'ya ƙanana lokacin da ake a shayar da yara misali, ya za a kyautata musu wayannan 'ya'yan?
Mm.
Yanda za a kyautata musu shine a ciyar da su halal, a shayar da su halal, a musu sutura na halal.
Gaskiya ne.
Ciyar da 'ya'ya halal yana cikin abin da yake sa su zama nagartattun 'ya'ya a rayuwa. Ya kamata a san su zama nagartattun 'ya'ya a rayuwa.
Na'am. Haka.
Rashin ciyar da su da kama mutuncin su da kimar su yana sa yara su zama barkace a society. Idan kika duba al'umman da muke ci yau saboda rashin kyautatawa, ki duba al'umma yanda ta zama.
Mm. Mm. Mm.
'Ya'ya sun lalace, sun zama masu shaye-shaye, sun zama masu sace-sace, sun zama masu luwaɗi, sun zama masu maɗigo, sun zama wasu iri daban.
Haka. Mm.
Kasuwa ki je ki duba, ga sata, ga abubuwan da ba shi ne ba. Idan kika duba shi mahaifinsu ko iyayensu ba sa kula da cewa a'a mu ciyar da 'ya'yanmu halal ko mu sha da su, ba damuwansu ba ne, yaki haram yaki halal.
Gaskiya ne.
To wannan yana musu illa.
Gaskiya.
Kyautatawa ne ka je gaban Allah kai ma ka tsira da iyalinka, a ce yau Annabi sallallahu alaihi wasallam ya alfahari da kai cewa ka ciyar da iyalanka halal.
Mm.
No matter how little it is, ka ciyar da iyalanka halal. Mu duba mata magabata yadda suke yi idan mazajen su za su fita, abin da suke shine za su raka su, ba inda muke yi yanzu ba, ki raka kina darling honey, a siya min kaza, a siya min kaza, ko ta yaya babu abin da ya dame ki.
Mm. Mm. Mm.
Mata magabata idan za su raka mazajen su, abin da za su ce musu shine idan ku sani cewa za mu iya haƙuri da yunwan duniya, amma ba za mu iya haƙuri da wutan jahannama ba, dan Allah a samu wani halal.
Gaskiya. Mm. Halal.
Suna tunatar da su samar da halal, suna tunatar da su samar da halal.
Mm.
Amma yau za a ce mijinki yau ya samu wani mukami, abin kuɗin da baya ci, ya kwaso kuɗin mutane, ya kwaso haramun, ya describe mutane, ya kawo ko ya baki ki ta mu'amala da shi, wannan bai dace ba.
Mm.
Sannan kyautatawa zuwa ga matasa, su ma a kyautata musu.
Mm.
Ya za a kyautata wa matasa? Wa'annan muna magana da shugabanni, ya kamata su sani su ma yadda za su kyautata wa matasa shine kar su bar matasa ana ɗura musu shaye-shaye, a ɗura musu shaye.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Wa'annan matasan fa su ne za su tsaya, su ne ƙashin bayan al'umma da za su tsaya akan al'umma. Idan aka ɓata su da shaye-shaye, aka ɓata su da bin kura, ba a kafa su makaranta ba, a ba su sana'a ba, ba a koya musu nagarta ba, to tabbas al'umman za ta yi kuka, domin mu muka ɓata matasan kuma ba a kyautatawa matasan ba.
Gaskiya ne.
Sa'an kyautatawa masu aiki inda ake aikin gwamnati ko aikin gida, wanke-wanke, shara da abubuwa.
Gaskiya.
Abincin da ba za ki ci ba, karki ba wa mai aiki. Abincin da kika zo min, akwai abin mamaki, wasu abinci sai ya lalace za a ɗauka a ba masu aiki, a wulaƙanta su kamar ba mutane ba. Su ma fa iyaye ne suka haife su, naƙudan su aka yi, ba da sama suka faru ba.
Mm. Ko kusa.
Kuma da suka zo suna muku aiki, sun zo ne suna muku aiki, dole a kyautata musu.
Gaskiya.
Sannan a gurguje akwai kyautatawa wajen magana.
Wajen magana. Ya kamata kina magana in baki uzuri, in zauna in saurare ki. Idan kin faɗa magana, zaki iya faɗa magana ba abin da ke nufi a zuciyanki ba ne in ɗauka. Zan iya zuwa in same ki ba a yanayi mai kyau ba. Ya kamata mu riƙa yi wa juna uzuri ko da yaushe. Idan muna yi wa juna uzuri, al'umma za ta zauna lafiya. Wannan fushin na sace-sace, wannan fushin da ake yi na kashe-kashe, wannan fushin da ake yi, cikin ikon Allah zai dakata insha Allahu rabbi.
To masha Allah, lalle kan malama ta ɗebo bayani mai ratsa jiki, kuma mai sauraro zai yarda da ni cewa kusan hali ma da muka shiga na rayuwa, wannan matsalar rashin kyautatawan shi ya haifar da komi. Don kyakkyawan lafazi ma daga cikin bayanin malama kyautatawa ne.
Sosai.
Sai ya kasance mun take duka abin da ya kamata mu ɗago da shi mu fito da shi fili. Masu sauraro, tabbas malama ta ɗauko babban maudu'i wanda gaba za mu dawo mu faɗaɗa wannan bayani, saboda kwacakwam al'amarin dai rayuwar namu ya ta'allaka ne akan kyakkyawan kyautatawa, musamman magananta na kusa da na ƙarshen nan. Ka zo ka ciyar da 'ya'ya daga haram, ka tufatar su daga haram, to ina za mu ga haske? Masu sauraro, a daidai wannan lokaci za mu tsaye da shirin a yau. Idan Allah ya kai mu mako na gaba, da yardar Allah za mu kasance tare da malama kuma tare da wani sabon maudu'i. Da haka muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.